Alhaji.
Ya za a yi bana gida kawai a zo a yanke mun wuta, haka ake yi?
Kana da problem da electricity, ka je ka ɗauko den bura mutum da zai lalace electricity ka kawo ya haɗa gobara. Ba ka san cewa ba yanzu wutan lantarki ba a hannun NEPA ne na ne ba, yana ƙarƙashin hukumar KEDCO.
KEDCO?
Wannan gaskiya ne. Don kana da matsala na wutan lantarki ko kuma kana da shawara ko abun da ya shiga duhu da kai, ba ka da dama ka doka wanda yana yi burkututu yana yi wana don jara-jara unguwa. A'a, ka tafi direct ka samu mafi kusa da ke kamfanin KEDCO, ka je domin ka warware matsalanka. Ka sani cewa wannan mutum sun tsaya sun zage dan su kim don warware matsalan ku saboda su ji daɗi da kowa da kowa. Suna kula da dukkanin transformers da ka gani, suna kula da dukkanin hanya da wuta zai zo cikin lafiya, suna kiyaye dukkanin hanyoyin haduran gobara da dukkanin hanyoyin da zai lalace hanyoyin distribution na rarraba wuta lantarki. Sun saya kan domin su kula da hakinka, su baka abun da ya kamata. Dukkan kariya suna da shi. Dukkan wannan ƙoƙari da suka yi, ba za ka bi dokokinsu ba domin ka zauna lafiya. Za ka doka wannan burkututu, wannan yaro wanda bai ka karanci makaranta ba, bai ka karanci electricity ba, ka karanci insulator ba, abun da ka sani, ka hau ka haɗa gobara. Ha ba Alhaji, bai kamata ba wallahi.
Da za ka ce ban yi makaranta ba, ai neman abinci na nake yi.
Den kai den KEDCO ne, ana faɗe gaskiya ba ka son gaskiya, ka duba kishi kamar ya ɗora koriya. Ai bai kamata ba Alhaji. To wannan aiki bara in gaya maka, ba wanda yana da iko ya taɓa wutar lantarki den ba jami'in wutar lantarki na KEDCO ba. Duk wanda kaga ya taɓa wutar lantarki, impersonation ne. Akwai hukunci sassawa wanda hukuma ya tanadi ga wanda suna hawa sama. OFED ba sa daga cikin hukumomin da aka ajiye saboda wannan aiki. Za ka iya sintin kanka a cikin gidan yari da kuma so sauran hukunci mai zafi a yayin da ka kare dokan KEDCO, domin KEDCO tana biyan bukatanka yadda ta ga daidai gurgudu, kai kuma ya kamata ka yi biyayya da duka dokokinta. Haba kai ɗan Najeriya, kai mutum ne gari, kar ka yi behavior irin na deba. Alhaji, haba dala.
Yanzu ka ɗau waya ka tafi.
Shikenan.
Yanzu Oscar, Hatta kai ta kawo yanzu za a iya ɗaure ni akan wannan abin?
eh? Impersonation ne da kai da shi, kai ne kana kuna wuta da can, ba hakinka bane ba.
Gaskiya.
Ba ka da wani dama. Don kana da matsala, ka tafi tuntube su direct kusa da office wanda yana nan ne KEDCO, ka faɗi laluran ka. Wannan sako ne.
Wannan saƙo ne
daga shashin kula da hurɗan jama'a
da kuma yaɗa labarai na kamfanin KEDCO
wanda yake ƙarƙashin Kano, da Katsina.
Jigawa